Malam zai yi mana minti 7 zuwa minti 10 haka, insha Allahu. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan ainihin 5, shekara ta 1442, hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina. A daidai wannan lokaci, a wannan farfajiya ta wannan makaranta mai albarka, Madrasatu Hayatul Islamiyya li Tahfizul Qur'anil Karim, wadda take a wannan gari mai albarka na Likoro. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki bisa kaddara haɗuwarmu da ya yi a wannan gurin, wanda aka gabatar da yayan waɗanda Allah ya azurta su da karanta Alƙur'ani daga bangonsa na farko har zuwa na ƙarshe. Muna roƙon Allah ya albarkaci iliminsu. Sannan kuma wani abin ban sha'awa, an samu waɗansu mahaddata Ƙur'ani mutum uku wanda suka haddace Ƙur'anin daga farko zuwa ƙarshe, wanda abin burgewa shine mazan guda biyu shekarunsu aka ce 12, ita ma macen haka. Na rantse mana da Allah, babu wani arziki da ya wuce a ce ɗanka ya haddace Alƙur'ani. Masu magana malamai suna cewa duk wanda ya yi sakaki bai haddace Ƙur'ani ba, kada ya kuskura ba a samu hafizan Alƙur'ani daga cikin 'ya'yansa ba. Muna roƙon Allah ya albarkaci waɗannan bayin Allah da sun karanta wannan Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin iliminsu. Ba zan gushe ba, manya-manyan malaman wannan makaranta, tun daga ainihin shugaban makaranta zuwa sauran malaman da suke karantawa a wannan makaranta, Allah ya musu albarka. Dukkan wanda ya zo ya ga yadda wannan program ya gudana a wannan gurin, na yi imanin cewar zai yi matuƙar farin ciki da gaske, domin sha'anin Alƙur'ani abu ne mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wanda ya fi kowa girman matsayi a cikin ku da daraja shine wanda ya koyo karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Allah ya wa malaman wannan makaranta albarka da kuma ɗaliban wannan makaranta. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falala ta masu karatun Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mahaddatan Alƙur'ani ranar alƙiyama, za a ce su karanta abin da suka iya a duniya. Suna karanta Ƙur'anin, Allah yana ɗaga darajarsu a cikin aljanna. Allahu akbar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da Alƙur'ani. Zan manta ba, ba wani wanda zai kiyaye Allah ya ji tsoron Allah sai wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da ilimi. Domin Ƙur'ani yake cewa: "Innama yakhsha Allah min ibadihil ulama." Wanda suke kiyaye Allah, su ji tsoronsa, su bi dokokinsa, su ne malamai. Ƙur'ani da abin da ya shafi ilimi na addini yana ɗaga darajar mutane. Allah madaukakin sarki ce: "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah yana ɗaga darajar waɗanda suke masu imani daga cikinku, sannan kuma ya ɗaga darajar waɗanda suke masu ilimi, su ne mafiya ƙololuwar daraja. Abu na ƙarshe, ko shakka babu, ‘yan uwa musulmi, an gabatar da waɗansu marayu mutum biyu da na tabbata da duk wanda zuciyarsa akwai imani, lokacin da suke gabatar da bayani sai da zukatansu suka girgiza, waɗansu suka yi kuka da hawayensu. Idan ka tambaye ni ka ce menene musabbabin bala'in da muke fuskanta a duniya, zan ce maka daga ciki akwai wulaƙantar da marayu. Wata daga cikinsu ta ce ta yi fata da a ce mahaifinta yana nan gurin yau ya ga yadda ake saukar karatun Alƙur'ani mai girma na su ƴaƴayen shi, a daidai lokacin da aka ɗauki marayu aka yi watsi da su.
Wallahi tallahi, da Allah zai gaya muku irin daraja da falalar da malaman makarantar nan suke da ita na ɗaukar nauyin marayun nan da suke karatu, ko shakka babu, wallahi billahi tallahi, da sai an rinka rububin ɗaukar nauyin marayu domin ciyar da karatun su gaban na addini da kuma abin da ya shafi ilimi na boko. Yan uwa, mu duba sha'anin marayu, mu taimaka musu, domin mu ma wata ran ƴaƴayenmu marayu ne. Idan kana jin akwai babanka a yau, to gobe babu shi, ka zama maraya. Idan kana jin yau ƴaƴanka suna da uba kai, ko shakka babu, gobe za a wayi gari babu kai. Mun sani mutuwa tana ci, mota ta kashe, barayi su kashe. Waɗanda suke kashe mutanen da ba su ci ba su gani ba ake mai da 'ya'yansu marayu, Allah kaɗai ya san adadin su a kullum. Yan uwa, ina ba da shawara ga hukumar makaranta tare da ƙarfafa gwiwarta dangane da abin da ya shafi marayu. Na san ba waɗannan guda biyu ba ne kaɗai, suna da yawa, sun fi 30. Don girman Allah, duk wanda Allah ya hore masa dama, gwargwadon yadda hukumar makaranta ta ɗauki sama da mutum 50 take karantar da su karatu domin Allah, marayu kaɗai, kowanne ya ji tsoron Allah, ka ɗauki nauyin koda maraya guda ɗaya ne, don ka wayi gari gaba ga Allah ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga yadda ya musanta, ma'ana ana nufin masu ɗaukar nauyin marayu suna da daraja babbar ranar kiyama a cikin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Irham man fil ard", ku tausaya wa waɗanda suke nan ban kasa a duniya, shi kuma Allah wanda yake cikin sama sai ya tausaya muku. Babu wanda suka fi cancanta a tausaya wa kamar marayu, musamman a mataki na shekaru irin waɗannan. Don haka, don Allah, don son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu taimaki waɗannan da suka rasa iyayensu. Gobe za mu wayi gari mun kwanta mun mutu, mu ma ƴaƴayen namu suna da buƙatar tallafi. Gwargwadon yadda ka taimaki al'umma, ka taimaki addinin Allah, ka ba da tarbiyya gurin shiruwar ƴaƴan wasu, haka Allah zai ji kan ƴaƴanka bayan baka nan, kai masu taimaka maka. Don Allah a kula da kwamitin nan na marayu, a kula da kwamitin nan na marayu. Ina roƙon hukumar makaranta, don Allah, a nan gurin kafin a tashi, ina son a ɗanyi wani ƙwarya-ƙwaryen kwamiti, a ba 'yan agaji dama su saka fi sabilillahi dan marayu kaɗai, domin a ƙara marayu game da abin da ya shafi tarbiyyarsu, game da abin da ya shafi karatun addini. Ni almajiri ne, da sai ce ni ma zan iya ɗaukar wani, amma ni ma na yi alkawari a wannan kwamitin ni nake so in fara buɗe shi. Wannan kwamitin na iya nan gurin na zan ba da gudunmawar naira 5,000 insha Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin mabuɗin kwamitin wannan marayu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah ka taimaka, ki taimaka, ki saka gudunmawar ki fi sabilillahi domin ainihin taimakawa marayu. Masu taimako ku bayar, masu zagayawa ku zagaya. Duk abin da ka bayar, Allah maɗaukakin sarki zai rinka maka shi. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, kuma Allah zai tabbatar da digadigan ku. Taimakon addinin Allah yanzu shine a kula da ilimin masu ilimi domin su samu ingantacciyar ilimi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan makaranta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci waɗannan ɗalibai da suka karatu. A ƙarshe, iyaye, ku ba da gudunmawa wurin ƴaƴanku su yi karatu, to ku daure abin da maluman nan suka karanta da ƴaƴayen nan namu ko ƙannanmu, ku tabbata da karatu ne rana. Za ku iya hana su haka ne ta hanyar hana su kallace-kallace, ta hanyar hana su riƙe manyan wayoyi. Wannan shine abin da yake ruguza da'awar malamai su karantar da ɗalibai a gida ya warware. Allah zai tambaye ku akan amanar da malamai suka sauke na karantar da 'ya'yanku. Iyaye kuma, Allah saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah taimaki wannan makaranta. Allah ɗaukaka musulmai da musulunci. Fitinar da muke fuskanta a doron ƙasar nan, muna roƙon Allah ka mana maganinta. Dukkan wanda suke shiryu, Allah ka tabbatar da su akan shiriya. Waɗanda ba su kan shiriya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dora su akan shiriya. Aqulu qawli hadha, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A takbir! Malami, kowa ya saurara, malam ya bada 5,000 shi shi kadai. Ina neman dan girman Allah, ƙarƙashin maganar da malam ya yi a nan wurin,
Kwatar Koro Wasiƙa ta iyayen ɗalibai.
Ƙarƙashin maganar da malam ya yi, shi kadai ya bada 5,000. Ina son mutum 10 su bada naira dubu dubu don girman Allah. Ina neman, ina fari ne yake? Ina neman mutum 10, mutum 10 su bani naira 1,000, ya kawo sauran tara. Ina neman mutum 10 a ƙarƙashin taimakon marayu da za su yi karatu. Ina neman mutum 10 Su bani ₦1,000. Ga wani ya kawo har 2,000, Allah ya saka da alkhairi. An samu biyu. Ina da na'am. Ga wani ya kawo, malam ya bada 5,000 ɗin shi. Ina neman mutum 10, 1,000 ɗaya fa. Malam shi kaɗai ya bayar da 5,000. Yanzu na samu mutum biyu, sauran takwas. Ina neman mutum biyu, ₦1,000 tukunna, ₦1,000 tukunna. Kawai an samu mutum uku, an samu mutum huɗu, an samu mutum biyar, kai, an samu mutum shida, a takabir, kai, an samu mutum bakwai, sauran uku. Ina neman mutum uku waɗanda za su taimaka wa marayu in su ma sun bar duniya, Allah ya kula da nasu. A mutum takwas, mutum tara, a mutum takwas, ₦10 ka kawo. A kafin yawa mutum 10, Allah, a takbir, mutum 11. Ina neman 500 biyar, mutum 20, don girman Allah. Ina neman 500 biyar. Gashi wani ya kawo 1,000. Ina neman 500 biyar domin taimakon marayu.